In dai kana da tawakkali mai ƙarfi, abinda ma ba zai ba sai Allah ya baka ikon yi. Abubuwa nawa sahabbai suka yi wanda ya wuce kama hankalinka, amma Allah musu baiwa da haka sun aikata shi. Tawakkali zuwa ga Allah yana aikata ajaib a rayuwar ɗan adam. Abinda ba ka zato sai Allah ya maka. Daga cikin inda na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, fashi aka man, na taɓa baku labari, tsakanin Dambuwa zuwa Maiduguri sama da shekara 32 da suka wuce, lokacin ina zuwa Maiduguri karatu, sama da shekara 32 karatun addini, aka mana fashi. Har ga Allah kwana ne yake gaba, kuma na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har ga Allah na gani. Na bar kisar ko na baku? Muna cikin mota muna tafiya, akwai wani aran ma da zan kai shi a lokacin ma asibiti ne. Ni kuma da yake na san garin sosai, babansa ya nemi na kai shi lokacin ba aran ma ba ne, yaro ne, bai wuce primary school ba, idansa na ciwo, zan kai shi asibiti. Muna tafiya a mota mun wuce wajen Dambuwa. Motar ta ɓaci mana bayan mun bar Biyu daga Gombe. Ta ɗan ɓaci sai muka gyara ta. Bayan an gama gyaran mota, babbar mota ce haka irin Borno Express na da masu tsawon nan, ba J5 ɗin ba, masu tsawon. Muna zaune a ciki, tana zuwa Gombe lokacin ta dawo. Wanda suka yi Unimaid sun gane ta kenan. Na ga suna dariya. To wannan ya faru wajen 93 ne or there about. Mai ke faruwa? Ni ina na ɗan yi karatun Ƙur'ani haka, sai na gaji, sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Ashe da muka zo cikin hanyar ba ta da kyau, kawai sai 'yan fashi suka zo wajen. Ni ina bacci, kawai ɗan fashi da ya zo ya ganni ta wajen window, sai saka bindiga a kunne na haka. Ni kuma ban san me ba, ina bacci, sai na firgita, sai na tunkuɗe shi, kuma sai ɗauka wai zan ƙwace bindigar ne. Za ka ƙwace min bindiga? Sai na riƙe bindigar haka da ƙarfi, na ƙi sakewa har ya harba ta. Yana juya ta da kaina, ni ina riƙewa. Ya fi ni ƙarfi a zahirin halittarsa, amma kuma Allah da ni yake tare. Shi ne bambancin. Ya riƙe, za ka ƙwace bindiga, ina shiru. Yayyayi ya juyo ta ya gagara, kuma har ga Allah ƙarfinsa kai ka san ya fi ƙarfi na, amma wallahi Allah bai bashi iko ba. Kuma ban nuna wai wani ƙarfi na isa na riƙe ba, kawai haka na riƙe ta, amma gagara lankwasa ta. Ku fita, a fita a motan, jama'a suna ta fita, ana ta fita, ana kwanta a ƙasa. Yana ta ƙoƙarin har ya juyo ya harbe da ita, yana harbin amma baya samu, nan na riƙe da ita. Ina ga yayi harbi akalla ba zai gaza guda uku ba. Har a lokacin hannuna akwai inda ya dan shata haka ya nuna alama din, ko yanzu akwai, don a hannun nan na riƙe ta haka. Bayan ya gama sai sauko yana ga yana, ai na ga kayanka, na ga kaza da kaza, kayan jiki na kala bulu ne, har ya kula da komai. Muna fita a ƙasa aka ce jama'a su fita, su fita. Ya zo duk cikinmu ya gagara gane ni, kuma ga kayan su ne a jikina. Ya zo ya gagara gane, kuma wallahi ba abin da nake sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya faru da mu a cikin jirgin sama. Na biyu, ita ma wata kissa ce a nan Najeriya ta faru. Jirgi babu abun da bai da mu ba. Jirgin da zai ɗauke mu daga Abuja ya kai mu Maiduguri, ya ɗauke mu ya ta yawo da mu, ya yi Jos, ya yi kaza. At the end dai pilot ɗin ya ce har ga Allah wannan jirgi kawai sai dai hukuncin da Allah ya yi muna ciki. Wallahi ba abin da muke sai hasbunallah, ce kowa ya ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba wani abu karata da hankali, al'amarin na Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu ta yi, ce kowa ya ta yi. Wani ya ce shi ba zai iya ba, na ce ai ta yi. Har ga Allah bayan lokaci kaɗan sai jirgin ya ce alhamdulillah yanzu ya yi rigenin kaza. Ba daɗe ba sai ga mu inda za mu je, muka je muka sauka lafiya. Shi da kansa ya ce bai taɓa ga irin wannan abun ba a rayuwarsa, bai taɓa gani ba a ce haka ya faru kuma jirgi ya sauka, shi bai taɓa gani ba. Waɗannan misalai ne kawai ƙwaya biyu, in zan baku suna da yawa, suna da yawan gaske, matuƙa da gaske, suna da yawan gaske. Idan zan bayar hasbunallahu wa ni'mal wakil, har ga Allah ta yi, wallahi ta yi, ka riƙe ta a duk lokacin da kake neman taimakon Allah, ka riƙe ta. Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairanta da izininsa. In ka ce hasbunallahu, asalin hasbunallahu muftada wa khabar ne, asalinsa Allahu hasbuna ne, sai ya zama shi muftada'a mu'akhkhar wa khabar muqaddam. So da haka asalinsa shine Allahu hasbuna, Allah ya wadatar mana. Shine in ka riƙe Allah ba kai asara ba, duniya da lahira kai nasara. Wa ni'mal wakil, Muna yawan fassara kawai ni'mal wakil da cewa madalla da wakilcin Allah, har ni wani lokaci ina yi, amma asalin alwakil ba iya nufin kawai wakili ba ne, iya nufin kaman menene, kaman wani trustee ne wanda ka aminta da shi. Shi yasa Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce alwakil ismun min asma'illah cikin Alqawaidul Muthla, sai ya ce ma'anansa shine almudafi. Alwakil ai almudafi shine wanda ke tunkuɗe maka abu in ya tunkare ka na damuwa. Allah ne mai tunkuɗewa, duk abin da ya tunkare ka to Allah zai tunkuɗe maka shi. To duk inda ka shiga jarrabawa riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa an ce muku mu major beneficiaries ɗinta ne. Inda ta mun amfani biyun nan misali ne kadai, akwai dewa da yawa wallahi da ba za su irgu ba na hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ran ma akwai wata aya da za ta taimaka mu fahimci wannan ko mu wuce kawai?